Wallahi ba mu gyara kanmu ba. Yanzu na ke nuna mun yadda Turai su ba sa wasa da doka. Wannan former menene, deputy senate president ya kwashi wani yaro ya je na so a cire mai koda, da shi da matar shi suna da ɗaya. Na ɗaya in tsaya a nan ma, wallahi in ka saci kuɗin mutane sai Allah ya jarrabe ka da kuɗin nan, sai ka kashe su a dukkan wayannan abubuwa. Ka ƙare satan ka, sai kuma jarabawa ta zo. Allah ya jarrabe shi, ɗiyar shi tana ciwon koda, sai aka samu wani fakiri aka ce za a ba shi kuɗi ya zo a je Ingila da shi a cire koda ɗaya a bata, shi kuma a ba shi kuɗi, yan kuɗi kaɗan. Su kuma Turawa ba su wasa doka. Cin gaban Turawa ba wani abu bane, riƙe doka, riƙe doka da kuma riƙe amana in an baka amana. Amma mu matukan ba mu riƙe amana. Farkon mai karya dokan shine mai yin doka, domin shi ma yana cikin masu doka, ko ba shi karya ta ba? Presidency ba karya doka suke yi ba, governors ba ta karya doka suke yi ba, ministers ba karya doka suke yi ba, kowa karya doka yake yi. Ba mu da doka a ƙasar nan. Shi yasa shi ma mutanen da suka ce ba ku da doka, to mu ma ba mu da doka. Kowa bai da doka sai mai ƙarfi. We are living in the jungle. An yanke mai hukunci, an gane yana da laifi, ya so ya yi trafficking, wato ya je a cire ma mutane koda, an kama shi, to kuma sai za a yanke mai hukunci. Ba sa wasa da doka, kowaye ya yi. Yanzu haka a America ana maganan kasan shugaban kasan America Trump, ana maganan za su iya kama shi, shi masu an su kai su kulle. Brazil ai sun taba kulle wani president. Malaysia ma ko? To rashin bin doka shine kawai kawo mana ci baya. Da mun tsaya kan a riƙe doka in ta hau kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ahlaka allazina min qablikum annahu idza sarqa minhum sharif taraku. In mai daraja yayi sata sai a bar shi, wa idza sarqa minhum da'if, amma mai rauni yayi sata aqamu alaihi alhad. Ba a yin hukunci sai a mai rauni. Ka je prison ka gani, ka je ka ga halayen mutane a prison don ba su da galihu. Ba wanda ake kashe prison sai talaka. To rashin tsayar da dokan nan shine ya kawo mana cikas a cikin ƙasar nan, ba ma ci gaba, kuma kowa na karya doka yadda yake so. To mu dawo dai kan anhar. Ga Kaduna muna da teku, kun ga ana iya fafe shi, ka hau kwale-kwale tun daga Rigacikun har Sabo Tasha ake kiran shi Kakuri, kuma kun san ba zai kai wannan tsada ba transportation. Sannan kuma ƙasa a yi kiwon kifi, sannan gefe kuma gashi na 'ya'yan itace a ta fitowa, gari ya zama dai ya cika ya kammala. Yana daga cikin ni'imar Allah gare mu. Mu ɗaya ba mu gane ni'imar ba, balle ma mu yi istiglalinta. Kawai ne ce a son duniya ne. Wannan tafsiri ne, ayan Qur'ani muke karanta a Ramadan. Allah na ce mana ni'ima ce, kuma yayi ta ne dan mu, domin kuma mu sani fa nan gaba Allah zai yi muna fiye da wannan. To saboda haka mu mai da hankalinmu akan wannan. Akwai ran da muka je kogi, muka ce bari mu je mu ga inda River Niger, an ce River Niger ya kai kilomita 4,200 da wani abu, tun daga ƙasan ko Senegal ya taso ko Gambia ne can. Ga River Benue ya zo ya ratsa, suka zo suka haɗu a Kogi, Kogi State. Muka ce bari mu je mu ga Majma'al Bahraini. Muka shiga cikin da ruwan tekun wannan ya zo da wannan ya zo. Masha Allah, ni'ima irin wannan, mutane masu irin wannan, wai su ce wai har wani na ce yana da yunwa, wani ya ce bai da aiki, wani ya ce bai iya makaranta. Wallahi matsalar mu ne, mu ne shugabanninmu ba su san abin da suke yi ba. Saboda haka muna fata mu dai har arewa ya zama muna wajibi mu fara tarbiyyan shugabannin da za su haɗa wannan gefe domin su fitar da mu daga abun nan. Alharbu khud'a, alharbu khud'a. In ka fito da katin addini bai aiki, katin addini bai aiki.
Babu ganin Christians da suka haɗu suka ce kwansu da kwarkwasansu su yi can wurin, sun ci nasara? Ba su ci nasara ba, domin ba su da hikima. Ku yi muwajaha addini da musulmi a cikin ƙasar nan, kuma ku tsokalo musulmi su ma su fara muwajaha addini. Mu ma in mun ce mu yi religious card, mu yi magana kai addini kai tsaye, nan nan za ka zama Boko Haram, za a ce kai Boko Haram ne, ko addini za ka yi da gaske za a ce za ka yi Boko Haram, za a sa maka K-leg. Murtala sun kashe shi don addini, Sardauna an kashe shi don addini, Tafawa Balewa an kashe shi don addini, don addini, don addini, don addini. Sannan kuma arewan nan akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. In mun haɗu, ba yadda za a yi ka bar makwabcinka ya zama makiyinka. Kamar yadda Sardauna ya rungume su, haka ya kamata mu rungume su, kada mu tsangwame su. Ni'imar ma kawai da Allah ya baka zurriya, ya baka yawa, ya baka Qur'ani, ya baka musulunci, ya baka sujada, ta ishe ka, ka gama da kowa. Inda kana wayan abubuwa, ka gama da kowa, ba sai ka fito ba ka nuna wawancinka da rashin hikimarka. Siyasa ta nuna ɓangarancin addini a Najeriya ba ta ci, ba za ta ci ba. In ma kaga ta ci, to ba ita ce ta ci ba, kuɗin da aka sa ne ya ci, ba ita ba. To gobe fa in baku da kuɗin, gobe baku da kuɗin fa, ba ku iya siyasa ba. Ku kuna ji demokradiyyar nan da suka kawo, suka ɗora mutane a kanta, dole suna yi ne don su taimake mu, mu musulmai. La, ba suna yin demokradiyya ba ne, suna laɓewa da demokradiyya shine abu garkuwan da za a laɓe bayan shi a yaƙe mu. Kun fahimta? Ya'ani yaƙi ɗan zamba ne. Kai ma in za ka yi yaƙi, ka laɓe da garkuwa, ka gane? Wa qatilul mushrikina kafatan kama me kama yuqatilunakum kafa. Tunda sun ce demokradiyya, muka ce to me demokradiyya? Suka ce me rule of the majority. Oh, to kuma mu ne majority. An ce demokradiyya rule of the majority, kuma mu ne majority, ba sai mu ce ahlan wa sahlan a yi demokradiyyan ba, ko ba haka ba? Amma wani ya tashi ce a demokradiyya kufur, to bindiga ma kufur, tunda annabi bai halba bindiga ba, balle mashin gun. Ala ce littahakkum, sun yi ta ne don su wato su yaudare mu. Mu kuma muka gane, a mu ma sai mu yi amfani da ita kuma mu kare kanmu. Kun gane? Ba zan ce mu yaudare su ba, domin ba yaudara a musulunci. Demokradiyya, eh, tunda muna da yawa, alhamdulillah, a yi ta. To amma ba ta da amfani ba mu haɗa kanmu ba, muka dunkule. Dole mu yi siyasar da ba kuɗi a ciki, siyasar da ba kuɗi. Yanzu shugaban Prime Minister na Ingila, ba kowa ya ba kuɗi ba aka zaɓe shi. Obama, ba kowa ya ba kuɗi aka zaɓe shi. Kai su siyasar su ma ku ne kuke tara kuɗi, kamar yadda aka yi na lokacin da muka fara tara kuɗi, muka nuna ma Buhari yadda za a tara kuɗi a samu shugabanci. Ko ba mu muka nuna mishi ba? Ko yin kari ku ya kamata ku tara kuɗi, ku ce muna son wane, mu tara mishi kuɗi ya yi siyasa, ita ce Allah zai mu albarka. Amma ku ce wai sai an ba ku kuɗi za ku yi zaɓe, to kun gama kanku, kun kashe kanku in kun ce sai an ba ku kuɗi za ku yi zaɓe. To ya kamata yanzu dai arewa mun gane komai ya faɗi, giwa ta faɗi. Arewa yanzu muna neman shugabanni sababbi su ceci ƙasar nan, su ceci addininmu. To tun yanzu za mu fara. Aka ce ranar tafiya ba a me? Ba fafe gora, domin za ka je ruwanta na ɗaci. Tun yanzu ya kamata mu fara tunanin mustaqbal. Ba za mu bar hannunmu akan 'yan siyasa na yanzu ba. Kuma mun fara cin sa'a, alhamdulillahi. Mun fara cin sa'a, alhamdulillahi.
A arewan nan muna samun mutane masu tasowa, masu fahimtar yadda duniya take, kuma masu ilimi na addini da fahimta. Mun fara samun suna tasowa. Abin da ya kamata a yi, sai a ga yadda za a iya haɗa kai ya zama, ko da yake kan mu sa kwanmu a cikin kwando ɗaya, mu sa kwai can, mu sa kwai can, duk ma inda ta karkaɗa dai me mu ne. In sun yi can, mu mu yi nan, in sun yi nan, mu yi can, haka ne. Muna gaya muku wannan abun ne domin ni'imar da Allah ya muna ƙasar nan, kada mu yadda mu wofintar da ita, mu lalata ta, mu tozartar da ita. Lalle Allah zai kama mu, domin Allah ya muna duk abin da yake ma ɗan adam, amma mu ɗin nan ne da rashin fahimta. Sannan mu da Allah ya ba mu iko, muka je muka ga duniyar, kuma muka je muka yi karatun da aka ce a yi na bokon ne ko na abun nan, ya zama wajibi a kanmu in za mu yi muku wa'azi, wa'azinmu ya zama fa daban. Domin wani ɗan BBC ne ke tambaya na ke cewa, to in kana wa'azi kuma muna jin ka suka can, suka can, suka can, aka ka damu, kar ka damu. Mutane ne shanu, in kana gargada su, in ka ɗan ce a yi, in sun yi dama ka gargado su, za su tsaya kan hanya ko ina za su yi kuma sai su yi hagu, sai kuma ka je hagun kame ka gargado su, kuma kana tafiya sai ka ga wata ta can baya, sai ka koma baya me. To haka ake kiwo. Wani wayansu sai ka bugo su ta nan, in kana bugo su ta 'yan dama, sai 'yan hagu suna cewa, kai, wancan malamin gaskiya ne, yana tsoron Allah. Da ka koma kuma na hagu kana gargaɗo su, su na dama ne za su ce, kai, wannan malamin shine mai gaskiya. Wayannan kuma su ce, a bayi da mu. Muna son siratul mustaqim, mu ɗaura hanya akan mustaqim. Amma dai yanzu alhamdulillahi babu wani shamakashi tsakaninmu da Allah da kuma wani mulki a ƙasar nan. Ba wani mutum insha Allah wanda wai zai muna barazana ko ya cuce mu, ko mu tsaye mu danna hannu haka. Kamar yanzu wannan bankin da aka ce an ba da miliyoyin tiriliyoyin kuɗi, amma 11% kawai suka shigo arewa. Mu tsaya muna kallo haka, a to ai wannan sakarci da wawanci. Insha Allah wannan shekarun sun wuce. Shi yasa in kun ga an tsaya tsayan daka ana hana gwamnati ta yi barna, to don maslahan mu ne. Amma da ini ne kaɗai ne maslahata ni tun tuni da watakila jet nake hawa kamar kan president. Allah. Don amfanin al'umman ne. Me yasa kullum kana cikin wahala, kana ƙoƙarin nuna wa mutane hanya? Me yasa zaka wahala da wayannan mutanen? Wani ya ce ka ƙyale sun ce la, ummat Muhammad bai da za a ƙyale to al ulama me aka ce? Warasatul anbiya. Ka taba ganin annabi da ya gudu ba mutanen shi illa zannun? Shi ma da ya gudu ya Allah ya da shi? Allah ya akaba shi, hut ya cinye shi. Ulama ba sa gudu su bar mutanensu, duk yadda suka ga wawanci, duk yadda suka ga sakarci, duk yadda suka gani, za su yi ta hankuri da mutane, a yi ta lallashin su, a yi ta ƙoƙarin dawo da su kan hanya. Shine aikin ulama, ba maganan hushi da talaka. Hakan nan dai za a yi ta yi. Allah ya taimake mu. Saboda haka yanzu akwai Maritime Academy. Don Allah yara ku yi ƙoƙari ku tsunduma, ku je tekun nan, nan ne arziki yake. Kai, ko dako kake yi a port, ko dako kake yi a port, zaka zama babba daban da wanda ke dako a kasuwar ƙauyensu. Ku tsunduma ku shiga kudu, ku tsunduma. Ba kuma haka ba, in kun je kuma ku hayayyafa, ku aure su. Domin nan gaba za a zo a rasa waye waye kuma. Muna da yawan da za mu yi haka mu shige. Kaga Mongol da Tatar, Mongol da suka shiga China, Chinese ne da kuke gani fa Mongol ne da suka shiga ciki suka hayayyafa da Chinese. Yanzu ma baka iya gane Mongol da Chinese, sun ƙara yawan su. Allah ya taimake mu. Shadda da kobe da Lux mu wanka mu fesa turare muke yi, amma cikin fa yunwa. Duk kuɗin nan da muke kashewa da sewage system ya kamata mu yi, mu gyara kuma yadda ake samun ruwa mai lafiya. Ya kamata duk mutum ya buɗe famfo a gidan shi ya kafa baki ya sha. Da haka muke a ƙasar nan, ruwan famfo muke sha, ba mu san wani pure water ba. Shi ya kamata a kashe kuɗi. Sannan kuma ga kogin, ga tekunan, ga abun nan river basin.
River basin da za a yinka noman rani, duka wayannan su latas ɗin nan, su karas ɗin nan, su abubuwa gashi nan. River basin da muke da shi, mun ce muna da teku 38, to ka ɗauka river basin ɗaya dama ɗaya hagu, wannan kaɗai ya isa ya ciyar da mu Najeriya, ciyar da Afirka, kuma mu kai waje. To amma ina mutanenmu suke? Ina shugabanni mu? Hankalinsu na can wani wuri. Ina za a fitar da budget mai tsoka in samu 10%? Ina za a fitar da budget mai kaza a samu? Shine fa duka. Wato Allah ya saka a cikin wannan ƙasan nan, bayan ya shimfiɗa ta, anhar, wato koguna. Wayannan kogunan da kuke gani, arzikin da ke cikinsu, ƙasan nan Najeriya, kun ga Fir'auna yake gaya wa mutanen shi, yana nuna musu wai shi Fir'auna ne: "Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsirun?" Ba ku ga tekunan nan? Wai in ku je Misra, Nil ɗaya ne fa, sai tributary, sai delta. Delta nan dukkan su ma ba su fi takwas ba. Fir'auna yake ma nuna mutane, ba ku gani nike sarautar Misra ba, kuma ga tekuna gashi nan ma, ga tekuna kuma suna amfani da shi, suna ‘ya'yan itace da abun nan. Duk tsawon Nil da ya bi Egypt, duk tsawon shi, ba wani wuri haka shibir da ba gona ba ne. Shi yasa za ka ga lemu da abubuwa har ƙasashen waje suke kaiwa. To mu a cikin Najeriya nan mun ƙidaya muna da tekuna, tekuna, tekuna 38. 30. Ko nan Kaduna, tsakanina da tributary na Kaduna, abun nan in kai kilomita 1.5, anguwar shanu nan babu abun nan rafi. Amma in ka je, me za ka same shi? Bola, datti ko? Wallahi wannan jarima ce. Ni'imar Allah ce Allah ya ba mu muke lalata ta. Ashe abin da ya kamata a yi, sewage treatment, manyan katon pipe, na ga sun fara yin shi Abuja. In ka je Abuja ba za ka gwata ba ko? To ai shi ya kamata a yi irin ƙasa irin Kano, irin Kaduna, irin su Sokoto, Maiduguri da wannan sewage disposal system. Ai katon pipe ne wanda mutum ma zai iya tafiya ciki tsaye. Duk wani kayan bayan gida da wani kayan wanke-wanke da wasu abubuwa nan suke shiga, sai su wuce su je kuma wani kamfani da zai je ya gyara ruwan nan. In an gyara shi, an tantance shi, kuma sai a mai da shi cikin teku ko a mai da shi cikin kogi. To amma yanzu haka an bar mutane, kowa na kaɗa bola shi, kowa na kaɗa dattin shi, kowa na kaɗa kashi da komai cikin teku. Alhali ni'ima ce wannan tekun. In kun da kun san fa'idar da ke cikin shi na samun ruwa mai kyau, na kuma kifi da ake samu a cikin teku da sauran abubuwa, duk ba ma samu fa'ida, sai kuma mu zo muna kuka ba aiki, ba aiki. To shugabannin ne namu sun kasance su kashe kuɗi akan abun ƙyalli wanda za a zo a gani a ce an yi, maimakon abin da ake buƙata ake amfani. Misali, yaron ka ne, yaro yana girma, yana bukatan ka yanka mai kaza yana ci, kwai, kifi da kuma 'ya'yan itace irin su latas ɗin nan. Shi ne ya kamata ka ba ɗanka ya girma, ƙwaƙwalwar shi ta zama mai kyau, in ya je aji ya fahimci abu. Sai a'a, ba ka ba shi wannan, kullum tuwon dawa kunu, kullum tuwon dawa kunu. Amma kuma ka ɗinka mai shadda mai kyau da ƙube shi, masha Allah, ya yi kyau, da ka sayo Lux sabulu, a yi wanka a gyara shi. Shin ka yi aiki? To haka suke mana 'yan siyasa.